Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ke muku. Fassarar bayanin Prime Minister namu na Niger, mai martaba Muhammad Ali Lamine Zeine, a ƙasar Rwanda da ya halarci taron bunƙasa energy na nukiliya a ƙasashen Afirka. Daga ƙasar Rwanda, cikin lokacin da aka yi wannan babban taro na harkan energy nuclear ga ƙasashen Afirka, har mun gani da shugaban ƙasar Rwanda da kanshi ya karɓi bakuntakar shi Muhammad Ali Lamine Zeine, Prime Minister namu na Niger, da ministan namu na mines, na ma'adani kenan. To a cikin bayani da shi Prime Minister ya a cikin wannan babban taron, abu mai mahimmanci wanda kamar yadda muka saba muna gani kullum in sun tashi suna magana, wa'annan shugabannin namu suna bayyana da tafiyan AES, kuma suna ƙara bayyana ma duniya da cewa mu ba faɗa muke da kowa ba, tafiyan mu muke da mu bunƙasa ƙasashen mu. A cikin maganan Ali Lamine Zeine ya ce wannan zancen energy nuclear ne ake samun energy na harkar nuclear, kuma samun energy nuclear ana yin shi ne da uranium. Ya ce cikin abun ma da ya sa dole suka tahi wannan taron shine na cewa bai kamata ba a yi wannan taro na nuclear kuma a Afirka ba tare da ƙasa wanda a cikin Afirka ita ce ta farko a uranium, kuma ita ce ta biyu a cikin duka duniya. Mai martaba Ali Lamine Zeine ya tabbatar da cewa yanzu Niger tana shirye ta ba 'yan Afirka. Ya ce kenan ƙofar Nijar yanzu tana buɗe ga duka masu so su zo su sa hannun jari ko kuma a kama a yi aiki don a kasuwanta da wannan uranium namu na Nijar. Ya ce tun da yanzu uranium kinmu na Nijar 100% mulkin mallakan hukumar Nijar ne, kenan hukumar Nijar ce za ta yi mu'amala da wanda suke so su yi mu'amala. A cikin taron ya ce ya zo tare da ministan na mines, mun gani Colonel Abarshe. Ya ce to suna shirye wa'annan kwanakin da za su yi a Rwanda, duka 'yan kasuwa ko kuma ƙasashe wanda suke so a kasuwantar da uranium su zo, za su zauna da su su yi magana cikin haske, cikin transparency, kuma cikin abu wanda zai su karu, mu ma ne zan mu karu. Har yayi magana ya ce uranium kin nan namu ya fi shekara kusan 60 da ake hiddo mana uranium, amma abu ne da bai bunƙasa ƙasashen Afirka ba, bai bunƙasa ita da kanta Niger kin ba. Ya ce to kuma a lokacin wanda uranium kinmu na Niger ya bunƙasa energy, ya haskaka ƙasashe da yawa a cikin Europe. Muhammad Ali Lamine Zeine ya ce yanzu lokaci ne da ya yi da uranium kin Niger ya yi ma Afirka amfani. Ya ce a shirye yanzu Niger take don ta kawo gudunmuwanta da wannan uranium da muke da don a gyara a samu isassun wutacen lantarki a cikin duka Afirka. Ya cikin bayanin shi ya ƙara da cewa Niger ba da uranium kawai take dogaro ba. Niger akwai ruwa, akwai iska, muna da petrol, muna da gas. Ya ce in energy ne ake magana, Niger muna da su, ga rana da muke da cikin duka wata 12 na shekara. Ya ce Niger ƙoƙarin yanzu da ake tare da shugabancin General Tchiani shine na cewa tafiya ta sake, Niger yanzu mu ne zan mu kama mu bunƙasa abunmu. Ƙarin da zan yi a nan shine na cewa yanzu dai alhamdulillah na cewa shugabannin nan namu, musamman ma shi dai Prime Minister Ali Lamine Zeine, cikin vision da yake da na cewa a bunƙasa ƙasa, mun gani duk da cewa akwai daga wasu sauran ministoci wanda abubuwa da yawa suna yi wanda bai kamata ba, amma akwai kuma wanda su yanzu in an ce jagoran da kanshi Premier Minister Ali Lamine Zeine, kuma minister ne na commerce, minister ne na finance, to masha Allah muna iya cewa gaskiya dai kam vision kin shi zata kama don a bunƙasa ƙasar mu Niger, musamman ma da mun gani mu duka na cewa project nan na barrage Kandadji, har bankunan da suke zuba kuɗi don a yi wannan barrage kin, alhamdulillah da ke cewa Premier Minister Ali Lamine Zeine yana nan yanzu sun ƙara yarda da shi, tunda shi ne suka gani lokacin Baba Tanja suka hiddo projen kuma da gaske suka kama za su. Yanzu da ya dawo aka ƙara ƙarfafa abun. Premier Minister Ali Lamine Zeine fuska ce ta Niger wanda ba a san shi da wani cuwa-cuwa ba, da ba a san shi da wani kewaye-kewaye ba. Fuska ce wanda kullum in an ganta ta Prime Minister Ali Lamine Zeine tana tabbatarwa da cewa Niger duk cewa wani shakku-shakku da ke da akwai, amma da wajen shi yana nan, kuma tare da kamawa burkin shi na CNSP, insha Allah, kuma da goyon bayan 'yan ƙasa, muna iya fita daga cikin abin da muke ciki. A taƙaice wannan shine fassarar bayanin Prime Minister da ya yi a garin Kigali a ƙasar Rwanda da aka yi wannan taro na harkar energy nuclear. Mutane kuma muna haɗa wai energy, samun wutar lantarki ko samun energy na nuclear da kuma bumabumai na nuclear. To insha Allah zan mu yi video don mu bayyana menene energy nuclear kuma menene amma bomb nuclear, sannan kuma wasu ƙasashe ne suke iya yin su, menene shuruɗansu. Sai mu haɗu da ku insha Allah. Allah ya kama mana.
Allah ya samu dace.